Yadda maƙwabcina ya sace 'yata ya kashe ta bayan karɓan kuɗin fansa har naira miliyan 3. Asama'u kenan, yarinyar da aka kashe a Zaria bayan karɓan kuɗin fansa har naira miliyan 3. Al'umma na ci gaba da zuwa jaje gidan Alhaji Shu'aibu Wa'alamu Wamban Dawaki, mahaifin yarinya mai shekara 8 da haihuwa da ake zargin wani maƙwabcinsa ya haɗa baki da masu garkuwa da mutane wajen kashe ta bayan karɓan kuɗin fansa har naira miliyan 3. Lamarin dai ya faru ne a birnin Zaria da ke jihar Kaduna. Ana dai zargin maƙwabcin Wa'alamu da kisan yarinyar mai suna Asama'u bayan ya haɗa baki da masu garkuwa da mutane inda suka kashe ta bayan sun karɓi kuɗin fansa har naira miliyan 3. Alhaji Shu'aibu Wa'alamu kenan, mahaifin yarinyar da aka kashe. Mahaifin na Asama'u ya ce tun a ranar 9 ga watan Disamba aka sace 'yar tasa, kuma tun lokacin suka sanar da 'yan sanda tare da kai cikiya wurare daban-daban. Sai dai ya ce daga baya an fara kiran lambar wayarsa ne inda aka buƙaci ya biya naira miliyan 15 a matsayin kuɗin fansa. Ya ce daga baya mun ba su naira miliyan 2. Bayan an kai musu kuɗin har unguwar Rigasa da ke Kaduna, sai suka ce sai an ƙara ba da naira miliyan 1 da dubu 45 kafin a sako ta. Duk bayan mun biya kamar yadda suka buƙata, sai kuma aka bugo min waya a ranar Laraba 19 ga watan Janairun 2022 da safe cewa sun kashe ta. Daga nan sai aka kashe wayar. Alhaji Shu'aibu Wa'alamu ya ce tun bayan sace yarinyar suna bin umarni ne kawai gudun kada a hallaka ta, amma sun riga sun gama sanin wadda ya sace 'yarta. Mahaifin ya ce sun tabbatar da hakan ne sakamakon ƙwararan hujjoji da suke da su cewa maƙwabcin nasa ne ya sace 'yarsa. Yanzu dai haka dai jami'an 'yan sanda masu yaƙi da muggan laifuka na RIT suka kama wadda ake zargin domin faɗaɗa bincike. Da gani naku Ismail M. Jafar, Kano, Najeriya.